Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Akan Idona na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda mama ta zo ta ciwa Mubina mutunci akan ba za ta auri ɗanta ba. Ta dawo daga yawon karuwancin ta zo ta ce za ta auri ɗanta, inda ta ci mata mutunci ta sako Sufyan a gaba har gida, ita kuma ta wuce hotel tana kuka. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya da daɗi ba daɗi har Bina ta cika mako 2 da zuwan ta Kaduna. Dole ta samo wa kanta salama, ta saki komai, ta soma tunanin sana'ar da za ta kama wadda za ta riƙe kanta, dan da kunya yanzu ta kira Umma akan tana son kuɗi. Gashi sai kashe na hannunta take yi. A kwanakin da suka gabata kullum take fita ta tari Nafef ya ta yawo da ita cikin garin Kaduna. A haka ne har yayi da ita can rafin Guza suka je hayin na iya. Tana ta mamakin yadda ƙwaryar Kaduna take da jama'a sosai. A dawowarsu ne ta ga wani layi mai kyau, ta tambaye shi unguwar, ya ce mata Sabon Kawo. Ta ce su shiga ya zaga da ita ciki. Ba musu suka shiga, sai kawai ta ji unguwar ta kwanta mata. Har suka zaga ta unguwar Dosa. A nan kan hanya ta hango wani wajen salon. Ta ce ya dakata ya jira ta. Ta sauka ta shiga, ta samu wasu mata uku ana gyara musu kai. Ma'aikatan duk mata ne da uniform a jikinsu, ga kuma shugabar wajen a zaune akan kujera sai tauna gam take yi da danne-danne a wayarta. Lokacin da ta shiga ne matar ta ɗago da kanta ta amsa sallamar, ta daina danne-dannen. Cikin sakin fuska suka gaisa, sannan Bina ta tambayi kuɗin salon ɗin. Matar ta sanar da ita, Bina ta zauna ta ce a gyara mata kai. Ta ciro kuɗi fiye da yadda matar ta ce ta mika mata, don ta kula da gani matar lashe moni ce. Jikin matar yana rawa ta amsa tana washe baki. Bina ta zauna sai da aka gama wata sannan aka fara mata. A hankali ta shiga karantar masu aikin da ma yanayin gurin. Ana gama mata ta miƙe ta godiya ta fito, suka wuce da mai Napep ɗin tana ƙarewa unguwar kallo. A nan ne take tambayar sa sunan unguwar, ya sanar da ita. A ranar da ya Bina ta sha yawo a Napep, sai gab da magariba ta koma masaukinta ta sallami mai Napep ɗin da kuɗi mai tsoka. A Kano jikin sa Alhaji Maina ya ƙara rikicewa, gaba ɗayansu wani irin musiba ce ta ƙara sauka a kansu. In suna magana ba a ganewa, harshensu yana harɗewa, sannan kuma warin da ke fita daga ciwukansu ya hana kowa sakat. Da zarar mutum ya shigo ɓangaren su, sashin da suke, baya ƙara jan numfashi. Hakan yasa aka kwashe wasu mara lafiya da suke kusa da ɗakunansu aka mayar da su wani ɓangare. Sannan mutane za su shigo duba su sai da face mask. Masu jinya kuwa duk sun kasa zama a ɗakunan su, sai dai su koma waje su zauna. Lokaci zuwa lokaci suna zuwa duba su. Abu dai ya ci tura wanda ya sa likitoci gaba ɗaya suka kasa jurewa suka ba su transfer. Suka ce a mayar da su wani asibitin, a kai su na Zaria. Lamarin ya ƙara girgiza iyalan, suka sanar da juna halin da suke ciki, da suka yanke shawarar kai su Zaria a lokaci guda, tunda matsalar su kusan guda ce kuma duk warin da suke yi iri ɗaya ne. Mutane sun nuna jimami sosai don sa Alhaji Maina sun zama abin kyama da tausayi cikin ƙanƙanin lokaci. A ranar Monday da ta gabata, kwana 2 kenan, suka kai su Alhaji asibitin Shika. Aka amshe su tare da haɗa su ɗaki guda, gadajen su jere da na juna, suna kallon junansu amma babu halin yin magana. Lokaci nadama ta kama, sai dai babu bakin yin istighfari balle su nemi yafiyar Allah. Ga su dai cikin hayyacinsu amma kuma tamkar sun zauce. An hana kowa zama tare da su cewar akwai wanda za su riƙa kula da su, sai dai an ba iyalansu damar zuwa akai-akai suna duba su, shi ma sai da izinin likita. Haka suka tattara suka koma Kano gaba ɗaya suka bar su. Anta Amarya a wannan lokacin suna koma ta haɗe kayanta duka ta koma gidan iyayenta don ta ƙarasa iddarta a can. Mujahid shi ma ya koma bakin aikinsu, duk da Ummi ta yi masa magana akan ya ci gaba da kula da kasuwancin babansu. Ya ce zai riƙa dubawa amma a bar waɗanda suke kula da su su ma su ci gaba da samun na abinci. Ya yi hakan ne don ya guje wa cin dukiyar. Nan hatta abincin gidan yanzu baya ci. Da ummansu za ta yarda da har gidan ma sai su bari su koma nashi wanda ya gina da kuɗin halak ɗinsa.
Ɓangaren gidan Alhaji Nasir kuwa, sun bar gidan da ya ƙone suka koma wani ƙaramin flat da ke gab da unguwarsu. Shi ma duk na Alhajin ne. Musti ya yi ƙoƙari ya sanya musu duk abin buƙata, suka ci gaba da manejin rayuwa. Sannan ya ci gaba da kula da sauran kasuwancinsu don samun kuɗin shigowa. Dama tuni aka sauke Alhaji Nasir a muƙaminsa na sanata, aka ɗora wani riƙon ƙwarya a madadinsa saboda rashin lafiyarsa. Mami ta kasa gane kan Shukura don gaba ɗaya ta daina walwala. Ko abinci sai ta yi mata da gaske take ci. Duk ta rame ta yi baki. Sun je asibiti an tabbatar da lafiyar ta kalau. Suka ci gaba da lallashinta. Sun zata cewar ko halin da mahaifinsu yake ciki shine ya sa ta a wannan halin. Wanda ita kuma ba haka ba ne, gaba ɗaya yanzu tunaninta shine ta san inda Saifu ya gudu, ta je gunsa. Ɓangaren Alhaji Tahir kuwa, Hajiya Binta ta samu dama sai fantama take yi. Ta haɗe kan dukiyar Alhajin gaba ɗaya tana hidimomin gabanta. Tunda ta ji mamansa da farko, ta yakice wa kanta ta buɗe duniya sabuwa tana cinta da tsinke. Wani lokacin Salma ce ke tuna mata halin da Alhaji ke ciki. Bai kamata ta riƙa yin wasu abubuwan ba gudun maganar mutane. Da farko za ta yi kamar ta ɗauka, daga bisani sai ta koma ruwa. Bayan mako 2 Bina ta kuma shirya a cikin shirin alfarma ta koma wajen salon ɗin nan. Ta sa'a ta samu ogar tana nan kuma ta samu kyakkyawar tarba. Bayan sun gaisa ne Bina ta bujiro matar cewa tana son koyon salon. Ta gaya mata nawa za ta biya ta. Mai salon ta nuna jin daɗin ta don yadda ta ga Bina ta san za ta tatsi kuɗi. Ta sanar da ita cewa 50,000 za ta koya mata komai da komai a wata guda. Bina ta nuna amincewarta ta bata account number, nan take matar ta karanto mata ta mata transfer. Ita kuwa mai salon Mima sai murna take yi tana washe baki tana ta godiya. A ranar da Bina bata bar gurin ba sai yamma ta soma koyar aiki. Mima bata mata mugunta ba, ta shiga nuna mata komai tun daga yanda za ta gane. Tun daga wannan rana Bina ta samu wajen zuwa a ranakun Monday zuwa Juma'a. Sai nan da nan damuwarta da take ciki ta ragu sosai. Hatta giyar da take sha ta rage, ta maida hankalinta sosai domin ta koyi sana'ar hannu. Don ba ta sha'awar yin aikin gwamnati ko kamfani, duk da tana da takardunta kuma masu kyau. Bayan wata guda a hankali Bina ta zo ta yi mugun sabo da Mima. Duk da ta cike adadin kwanakin koyon salon ɗin, Mima ta riƙe ta saboda Bina tana da matuƙar basira. Nan da nan ta ƙware sosai, sannan zamanta a gurin ya ƙara jawo Mima customers saboda yadda Bina take tarbar baki da kuma nuna haba-haba da su fiye da sauran ma'aikatan. Hakan ya sa Mima ta yanke shawarar mai da Bina wani ɓangare na wajen salon ɗinta da ke a wata plaza a unguwar Rimi. Kamar wasa kuwa ta yi mata magana, ba musu Bina ta amince da niyyar in ta ƙara ƙwarewa kamar bayan wata guda za ta ware mata albashinta. Bina ta nuna ta gamsu. Sai dai a lokacin ne ta sanar da Mima cewar tana neman gidan da za ta kama haya wanda ake samun komai na buƙata a ciki, ko nawa ne za ta biya, saboda inda take zaune a wajen 'yan uwanta ne kuma ba ta jin daɗin su. Nan Mima ta tausaya mata ta ce za ta sanya wani dillali ya duba mata gida a nan kusa da inda za ta fara aiki. Bayan mako 2, abu kamar wasa sai ga Mima ta je sabon wajen da Bina ta fara aiki, ta sanar da ita cewar an samar mata gida a nan unguwar Rimi. ₦50 ne zai riƙa kawo ta wajen aiki, sai dai gidan na matan aure ne. Self contained ne jeri uku, na ƙarshe a 300,000 saboda an zuba mishi komai a ciki, ta kujeru akwai a falon. Bina ta nuna jin daɗin da ta yi mata godiya tun kafin ta ga wajen, ta ga kawai ya yi mata. Haka ta raka ta suka je suka ga wajen ya yi mata sosai. Aka haɗa Bina da dillalin ta ba su kuɗin sannan suka ba ta key. A nan ne suka yi sallama da Mima sai ta wuce hotel ɗin da ta sauka tun zuwanta Kaduna. Can ta kwaso kayanta ta yi sallama da masu wajen don har sun saba da ita saboda ta jima a gun. Ta sauka a gidan da ta kama ta soma sabuwar rayuwa. Duk da har tsawon wannan lokacin bata kuma waiwayen Sufiyan ba, tana waya da mutanen Gombe tana jin lafiyarsa, haka ma mutanen Damaturu tana waya da su. Yanzu sun nuna mata babu komai, sannan duk lokacin da zancen aurenta ya tashi ta sanar da su. Kuma Umma ta ci gaba da tura mata kuɗi, shi yasa bata cikin talauci. Tana rayuwa kamar kowa saboda tana da kuɗi a akawun ɗinta. Hankalinta ya dawo jikinta sosai, ta siyi kayan abinci ta jibge, ta ci mai kyau ta sha mai kyau. Sai dai jefi-jefi tana ɗan Kurɓar giyarta, musamman in ta tuno rayuwarta ta baya. Sai ta sha tukunna take jin hankalinta ya kwanta. Tana zuwa aikinta kullum banda Asabar da Lahadi. Har Mima sun yanka mata albashi 20,000. Ba nan tana buƙata ba, sai dan dai ta tara su su yi yawa inda za ta ba Sufiyan ya musu hidimar bikinsu da gumin halak ɗinta. Dan har zuwa lokacin bata sadu da ba, tana nan akan za su yi aure. Ɓangaren Safiyan kuwa, duk yanda ya soma mata bashi dama ya fahimtar da ita, ta ƙi sauraren shi, wanda ta ce in har ya kuma kawo mata zancen Bina to bata yafe mishi ba. Hakan ya sa ya ja bakin shi ya shiru, bai sake kawo mata zancen ba, sai dai abin yana cin sa a zuciya, wanda damuwar hakan ya nuna tsantsa a jikinsa, ya rame ya yi haske. Ya ci gaba da harkarsa tun yana sanya ran sake ganin Bina har ya zo ya sare, duba da yadda ta ɗauki lokaci bata dawo ba. Hakan ya bashi cewar ta tsorata da gargaɗin mama ne. Abokin Saliu ya bashi shawarar cewa ya haƙura tunda mama ta kasa fahimtar shi, ya ci gaba da addu'a da neman zaɓin Allah. Bayan wata ɗaya Bina ta maida ainihin layin da Sufiyan yake kiranta da shi akan wata ƙaramar waya. Kamar an mintsine ta, ta tashi ta shiga buga layinsa. Jiki yana rawa ya ɗauka ya kara a kunne tare da sauke ajiyar zuciya har da wata ƙwallar daɗi. Ita ma ajiyar zuciya ta mayar. Sun kai wajen minti 1 shiru, babu wanda ya ce da ɗan wanshi ƙala. Sai jan numfashi suke yi. Safiyan ne so magana, "Bina, na yi kewarki sosai. Ban yi zaton ma za ki sake waiwayata ba. Me yasa za ka kare da sauri haka? Ai inda so da yaƙi. Ina tare da kai kuma ina yawan tunaninka, na ba da tazarar lokaci ne ko kila mama za ta sako." Abin da kika sani ne, tana nan akan bakanta, sai dai kawai mu dage da addu'a, ya faɗa cikin rauni kamar zai fashe da kuka. Bina ta guntun murmushi, "Kar ka damu, inda rai da rabo. Wata rana za ta fahimta, dole ne mu bi ta a yanda take so saboda ka rabu da ita lafiya. Haka ne, yanzu kina ina?" "Ina nan cikin Kaduna." Nan ta bashi labarin sana'ar da ta koya da albashinta, sai dai bata sanar da shi inda take ba, don bata so ya riƙa zuwa. Duk da yayi yayi ta faɗa mishi amma ta ki, saboda alƙawari ta ɗaukar kanta ba za ta ƙara bari su haɗu ba har sai mama ta amince da ita. Za dai su riƙa yin waya da juna. Safiyan ya taya ta murna, sannan ya bata shawarwari tare da nasiha akan ta riƙe amana da kuma kula da kanta. Haka suka yi sallama cikin begen juna. Tun daga ranar kullum sai sun yi waya suna manne da juna, sai sun raba dare tukunna suke yarda su yi bacci. Shakuwa mai ƙarfi ta ƙara shiga tsakaninsu. Dukansu sun ƙara tsinta kansu a cikin walwala, hatta kuzarinsu ya ƙaru, musamman Safiyan da annashuwarsa ta bayyana. Mama sai da ta soma zargin wani abu amma ta kasa fahimta, saboda ta bincika ko Bina ce ta dawo, amma kowa yana ce mata bata dawo ba. Ba ta da damar da za ta yi mai maganar Bina tunda ta hana yi mata. Sai kawai ta watsar da abin, gani take kamar addu'a ta ce Allah ya amsa mata. Rayuwa ta ci gaba da tafiya tsakanin iyalai ukun nan. Da daɗi babu daɗi haka suka ware lokaci guda suna zuwa duba mazajensa a asibiti. Duk inda suka je sai dai su dawo da tashin hankali saboda ciwon nasu ƙara gaba yake yi. A wata ukun nan da suka wuce komai ya ƙara lalace musu, dukiyoyinsu gaba ɗaya kamar an cinna musu wuta sun soma ƙarewa. Ɓangaren kasuwancin Alhaji Maina, masu kula da shi suna kwasar rabon suna haɗamar su san ransu. A hankali abubuwa suka dunkule suka jagule musu. Haka ita ma ɓangaren Hajiya Binta duk ta gama salwantar da kuɗin Alhajin, wanda ita kanta bata san ina suka tafi ba. Sannan ga kuɗin da take tura a asibiti na kula da shi. Su ma dai ɓangaren su Musti abun haka yake. Yana ta ƙoƙarin haɗa kuɗin da zai fitar da abban su waje amma sun ƙi haɗuwa. Yana haɗo nan sai can ya warware. Gaba ɗaya komai ya rikice musu, kuɗin kamar an yi musu yasin. Har gidan da Saifu ya zauna a Kaduna Musti ya je ya sayar, saboda ya samu labarin Saifu ya bar gidan ya tafi wani kwas a ƙasar waje. Ba ma san inda yake ba. A bakin wani abokin aikinsa ya ji bayani inda ya bari. Ya sallami mai gadin ya kwashe motocin Saifu da ya gani, su ma duk sai da ya saida, amma kuɗin ya lalace lokaci guda. Duk abin da aka kama sai a ga ya wargaje. Mujahid yana ƙoƙarin taimakawa su umman su, duk da har tsawon lokacin bai sanar da su ainihin labarin cin amanar da iyayensa suka yi ba. Ummi ta matsa masa ya kawo kuɗi a fitar da abban su waje, firyaki ya ce bai da shi.
Gaba ɗaya zuciyarsa ta bushe, baya jin duk ɗigon tausayin mahaifin shi. Lokuta da dama yana tunanin Mubina da irin wahalar da ta sha a rayuwarta. Tausayinta yana ƙara kama shi, santa yana ƙara yaɗuwa a zuciyar shi. Burin shi bai wuce ga aurenta ba, ya shayar da ita ruwan farin ciki. Saboda in ya aure ta ba zai bar ta ta yi baƙin ciki ba. Ya je Gombe bai same ta ba. Har Kaduna ya ƙara komawa, amma babu ita, babu labarinta. Haka ya haƙura, amma ba dan ya haƙura da neman ta ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.